Shin ko kun san da cewa duk ƙoƙarin da ɗan wasa Lamine Yamal zai yi, ba zai samu kyautar Ballon d'Or ba? Dalilin shine kyautar Ballon d'Or ana baiwa ɗan wasan da ya ɗara sama da shekaru 21. Kuma ɗan wasan da ya samu nasarar ɗaukan kyautar Ballon d'Or a matakin shekaru na 21 shine ɗan wasan ƙasar Brazil mai suna Ronaldo Nazario. Well, a halin yanzu kuma matashin ɗan wasa Lamine Yamal yana da shekaru 16 ne kacal. A bisa wannan dalilin ne sa ɗan wasan ba zai samu nasarar cin kyautar Ballon d'Or ba har sai nan da shekaru 5 masu zuwa. Kyauta ɗaya ne wanda ɗan wasan nan zai samu a matakin shekarunta, shine kyautar Golden Boy. Kuma kyautan so ɗaya ake ɗauka, wanda hakan ake nufin ɗan wasa Jude Bellingham, Pedri, Gavi sun riga da sun samu nasarar ɗaukan kyautan a baya, wanda hakan ke nufin a nan gaba ba za a samu damar zaɓen su ba. Kuma ana ganin ɗan wasa Lamine Yamal shine ɗan wasa mafi cancanta ya samu nasarar Golden Boy a wannan kaka'an. Nasarar da ake gani ɗan wasa Lamine Yamal zai samu a tarihin rayuwar ƙwallon ƙafa ba zai misaltu ba. Saboda a shekarar 2030 ɗan wasan zai kasance na da shekaru 21 ne kacal, kuma zai kasance ya buga gasar FIFA World Cup har sau biyu. Wannan abin mamaki ne matuƙa a kalli matashin ɗan wasa mai shekara 16 ya kasance ɗan wasa mafi muhimmanci a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kuma ɗan wasan tabbas zai iya kawo ƙarshen matsalar rashin kuɗi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take fama da shi. Idan Barcelona ta yanke shawarar na karɓan tayin euro miliyan 200 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, ko kuma ƙungiyar ta dogara da matashin ɗan wasan domin gina tawaga mai ƙarfi. Shin kuna ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya kyautu da tasirar ɗan wasa Lamine Yamal domin ta kawo ƙarshen talauci, ko kuma ta riƙe ɗan wasan domin ta gina tawaga mai ƙarfi? Me ra'ayinku akai? Ku rubuta mana comment section.